Ruwa aka bata. Ƙarƙashin wannan organization ɗin, a babin amana ya turo a matsayin amana, kuma mun miƙa. Inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati. To mun miƙa abu zuwa ga masu abu. Allah ya shaida, sannan kuma ku shaida. Jan hankalin da zan mata, kuma zan sake kiranta daga baya, ta yi ƙoƙari. Kaga wanda ke neman minimum ɗin abin da yake ganin da zai samu ya ishe shi a rayuwa yi sana'a, ₦300,000, sai aka ce ga ₦1 miliyan. Kaga duk abin da ya kamata a mai an mai. Sannan ta faɗi cewa a bidiyon da ta turo min na godiya cewa akwai daga randa wannan sanarwar ya fita ana tura mata kuɗi kullum, za ta ga dubu sha wani abu haka. Sannan ta ce al'ummar musulmi sun kai mata ɗauki wajen tara mata kaya, wanda ko amarya ce ita yanzu aka yi mata aure, kayan da aka tara mata ba kowace mace ba ce za ta samu wannan kayan. Saboda haka insha Allahu dukkan wanda ire-iren waɗannan matsalolin ana nan da su a ƙarƙashin wannan mu'assasa ɗin. Amma wani in ya turo da abu zai ce ga yadda yake so a yi, kuma a babin amana, in dai ba saɓan Allah ba ne, ba ma canzawa. Yadda mutum ya ce a yi haka ainihin wato ake. Da haka al'umman musulmi ta zama shaida. Kuma ina ganin za mu saka alert ɗin guda biyu da aka tura mata na 500,000 da kuma bayaninta na farko da ta yi sanda take neman taimakon, da kuma bayanin da muka yi cewa lallai yanzu an samu gudunmawa an bata. Fatan da muke yi, Allah ya sa abin da ta samu ya zama shine sababin arzikinta, wanda har tana iya riƙe kanta ta taimaki wani. Wannan shine fatan da muke.